Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Mai martaba ya kalli Zulfa ya ce, "Kin yi wa kanki, Zulfa, a tsari da dokar masarautar nan babu saki, amma zan iya jingine ki. Don haka Yarima Nur, a fitar da Zulfa daga masarautata, a kai ta wani gidan ta zauna a can sai na neme ta. Sannan kai Sadauki, ga jakadiya Salamatu nan, a kai ta ɗakin duhu a bata gwale-gwale na wata guda." Sarki ya numfasa zuciyarsa fal takaici. Yarima Nur ya gyara zamansa yana kallon Takawa ya ce, "Cikin girmamawa nake roƙa wa uwa a gare mu Gimbiya Zulfa afuwa, a barta a cikin gidan nan, kar a fitar da ita ko ina, ko dan darajar 'ya'yanta su Jarma ba za su ji daɗi ba a ce an fitar da ita daga gidan nan, hakan zai iya kawo taɓarkar mai martaba." Sarki ya rintse idanunsa, shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa. Ya kamar ba zai magana ba, amma ya numfasa ya karɓi uzurin Yarima Nur. Kafin ya sallami kowa ya ce na zauna, yana da magana da ni. Mun tattauna da shi sosai yayin da nake matuƙar ganin girmansa, na kasa sakewa da shi. Wato dai har abada ya rasa wannan martaba ta mahaifi a gare ni. Gaba ɗaya Bafa nake wannan kallon. Shi ya nusar da ni lallai na shirya za a maida ni gida, sannan zai ga waɗannan mutanen masu karamci da suka riƙe 'yar da basan asalinta ba tamkar ɗiyarsu. Uwar kuwa tunda ya fito daga ɗakin Rubina ransa yake matuƙar ɓaci, yana jin a duniya ba mayaudariya sama da Rubina. Bai taɓa zata ko tsammani za ta iya zubar da ciki ba ko da ba na sunna ba ne. Ballantana ɗansa gudan jininsa ɗan halak. Sai da ya tabbatar ta bar gidan ya shiga ban ɗaki ya ga yadda ya bar shi haka ita ma ta sa ƙafa ta bar gidan. Ɗan tayin na nan akan tiles ya zuba wa halittar idanu yana godiya ga Ubangijin talikai. Ya kira Lami, kasancewar duk cikin masu hidimar gidan ta fi su girma, suka binne shi a nan cikin gida. Duk a zatansa Rubina Kano ta wuce don ya san ba ta da wajen da ya fi can ɗin. Shi sai yanzu ne ma yayi nadamar kalaman da ya ringa faɗa mata, yana cikin ɓacin rai ne har aka kwana biyu yana saka ran ya ji kiran Bafa amma bai ga kiran kowa ba. Sanda ya je Kano weekend ya yi mamaki da bai ganta ba, kamar ya tambaya sai kuma ya basar. Sai da ya je gaisawa da Bafa yake tambayar sa ya wajen Rubina, ta kwana biyu bata kira shi ba. Ya numfasa yana sanarwa da Bafa dukkan abin da ya faru. Bafa ya rinka yi masa faɗa kamar ya ari baki. Ko Hajiya Umma wacce ta yi sanyi sosai yanzu ita ma sosai ta yi masa faɗa, sannan ta ce ya daina saurin yanke hukunci cikin fushi ba tare da ya yi bincike ba. Ai sai ya tambaye ta dalilin da ya sa ta yi hakan ko. Hankula sun tashi sosai, ana ta kiran wayar Rubina amma ba ta shiga. Shi ma sai lokacin nasa hankalin ya tashi sosai, ya shiga kunci da damuwa da nadamar abin da ya aikata. Lami da take cikin damuwa lokacin da ta ji Raihana na waya tana dariya, ta sanar da ita aka siyo mata maganin zubar da ciki ta zuba wa Rubina a lemo ta sha. Sannan ta kai shi ɗakin Rubinan ta ajiye bayan ta ga shigar uwar ɗakin. Lami bata san da wa Raihana ke waya ba, amma ta tabbatar maganin da ta siyo mata ne, sai ta shiga damuwa sosai. Hakan yasa lokacin da uwar ya dawo ta tare shi akan tana so za su yi magana. Ya zauna ya bata dukkan wata nutsuwarsa, ta ce, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, na yi babban kuskure bisa rashin sani. Tabbas ban sani ba, ban san maganin zubar da ciki Hajiya ta ce na siyo mata ba, da ba zan siyo ba wallahi." "Maganin zubar da ciki kuma kika siyo? Wacce Hajiyar?" ya tambaya cike da mamaki. "Hajiya Raihana ita ce ta aike ni na siyo mata magani, bisa rashin sani kuma na siyo mata. Sai yau ne na ji tana waya, ban san da wa ta yi waya ba, amma na ji tana faɗin cewa ita ce ta zuba wa maman Yusufa maganin zubar da ciki a lemu ta sha." Uwar ya dafe kansa da ya ji ya sara masa, ransa yi wani irin ɓaci yayin da zuciyarsa ta dugunzuma. Ya miƙe a fusace har yana taka ƙafar Lami, ta saki ƙara mai ƙarfi. Bai saurare ta ba ya faɗa ɗakin Raihana da ke barci a lokacin. Saukar duka kawai ta ji ta ko'ina a jikinta, ta miƙe tana ƙoƙarin kare dukan da yake mata, amma ta kasa saboda ya fusata ta sosai. "Ni zaki munafunta Raihana, ni zaki yaudara ki haɗa ni da masoyiya ta Rubina wacce ban san yanzu a inda take ba?" Duka sosai uwa yayi wa Raihana, da ƙyar su John suka ƙwace ta kafin cikin ɓacin rai ya ce, "Raihana, na tsane ki, ki je gidanku, na sake ki." Wani irin ihu Raihana ta sake tare ɗora hannunta a ka ta rushe da kuka. Ko dukan da ya mata yanzu bai kai sakin da ya mata zafi ba. Ta riƙo kafafunsa tana faɗin, "Dan Allah dan Annabi uwar ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, wallahi zan zauna da Rubina lafiya. Ai daman ba faɗa muke yi ba, kawai ni na hana zuciyata salama da baƙin kishi da son ka ne ya ja min. Zan roƙi yafiyarta har da asirin da muka yi mata muka kwantar da ita ni da Hajiya Umma duka zan nemi yafiyarta." Wani irin juyowa yayi ya shaƙi wuyanta yana ihu ya ce, "Raihana, dama kina da hannu akan rashin lafiyarta? Wacce hajiyar? Nace da wace hajiya kuke yawon bin bokaye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta yi muku? Me ta tsare muku? Yarinyar da bata yi muku komai ba?"
Bata damu da ku ba, ita ce kuka cutar da ita. Raiha, ki tafi gida don Allah, ki matsa min a nan gurin kafin na yi faracin da zai katse igiyoyin auren mu gaba ɗaya. Tana kuka sosai ta miƙe ta bar wajen, ta shiga ɗakinta, ta kira wayar Hajiya Umma tana kuka, ta faɗa mata da sakin da uwar ya yi mata. Uwar da ke zaune ya dafe kansa, ya ji wayarsa ta yi ƙara. Ya kai dubansa ga wayar, gefe yayi da kansa yana jin zuciyarsa na ci gaba da yi masa ƙuna. Tabbas banda uwa uwa ce, da babu abin da zai kuma haɗa shi da Hajiya Umma. Shi kan bai yi sa'a ba, bai yi dace da uwar ƙwarai ba. Ya fashe da kuka sosai. A san da kiran ya kuma shigowa wayarsa. Uwar, mai Raihana ta yi maka kada ke ta har da saki haka? Umma, me yasa? Me yasa son zuciya ya kai ki ga fadawa ga sabon Ubangiji? Me Rubina ta tsare miki da har saboda ita kika fara bin bokaye? Sanin da na yi miki a baya, ke mace ce mai addini da kiyaye dokokin Ubangiji. Idanun Hajiya ne suka kawo hawaye, ta share sannan ta ce, son zuciya ta uwar da kuma gangar shaiɗan da ya doka min na biye masa na taka rawa, amma ai na yi nadama uwar, tuntuni na tuba, na daina komai. Kullum addu'a nake yi Allah ya bayyana mana da Rubina na samu na roki gafararta. Shi yasa da kika hana Raihana bin malamai ta fara kisan kai ko ta sa magani ta zuba wa Rubina a lemu ta zubar min da ciki na na wata 3. Subhanallah, lallai ta aikata babban laifi da ta cancanci saki. Da dai na kira ka na baka haƙuri ne ka maida ta ɗakin ta, to amma ba zan yi maka dole ba a karo na biyu uwar, ka aikata abin da kaga yafi kwanta maka a zuciyarka. Ta katse kiran, shi kuma ya miƙe ya shiga ɗakin Raihana ya daka mata tsawa, ya ce na rantse da Allah Raihana, idan kika ƙara awa guda a gidan nan sai na baki mamaki. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga ɗakin. Raihana mota ta biyo daga Abuja zuwa Kano, sai wajajen ƙarfe 10:15 na dare sannan ta shiga gidansu. Don sai da ta kwankwasa ma, mama da ke barci cike da mamaki ta ji kamar ana kwankwasa ƙofa, ta tashi mijinta tana faɗin, "Abban Raiha, kamar ƙofa na ji ana bugawa fa." Ya tashi zaune ya lalubi rigarsa ya saka. Ya sauka daga kan gadon yayin da mama ta rufa masa baya ta kunna haske tana faɗin, "Abban Raiha, ka fara tambayar waye, dare yayi sosai, ƙarfe 10 ta wuce. To banda abincin Rahina, ai mugu ba zai kwankwasa mana ƙofa ba." Ya faɗi haka sanda ya ƙarasa bakin gitin ya zare sakata ya buɗe gidan. A tare Abban Raihana da mama suka furta, "Raihana, lafiya kuwa da daren nan? Daga ina kike? Ina mijin naki?" Abba ya ci gaba da tambayar ta. Raihana ta faɗa jikin mahaifiyarta ta fashe da kukan takaici tana faɗin, "Mama, na cuci kaina, uwar ya sake ni saki ɗaya, na cuci kaina, na biye wa ruɗin zuciyata, na aikata abin da ya sanadin aure na da abin da zan dawwama ina da na saninsa. Amma ko me kika yi masa ai ba zai kore ki a daren nan ba Raihana." Abin ta ya faɗa cikin ɓacin rai kafin ya maida ƙofar ya rufe, ya ja hannun ‘yarsa suka shiga ciki. "Raihana, na ce me kika yi masa ne?" "Mama, na cutar da Rubina wacce bata ji ba bata gani ba." Tas ta ba su labarin dukkan abin da ya faru har da asirin da suka yi wa Rubina ita da Hajiya Umma. Duka sosai abbanta ya yi mata bayan zagin da ta sha, ya ce, "Albasa ba ta yi halin ruwa ba Raihana, ba ki koyi da halin mahaifiyarki ba, mutuniyar kirki, mutuniyar ƙwarai, wacce na yi amanna ko hanyar gidan malami ba ta sani ba, ballantana na boka, kika biye wa son zuciyarki kika yi shirka ga Allah. Mama, ki bawa Abba haƙuri, wallahi na yi nadama, ba zan sake ba. Hajiya Umma ce ta cuce ni, ita ta fara nuna min hanyar gidan malamai. Bayan babbar cutar da ta yi min, ta saka na yi planning kafin aure na da uwar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Raihana, kika biye mata, kika biye mata kuma na shiga uku. Ni na zaci ma ko ni kika biyo ba za ki haihu da wuri ba. Har nake ta banka miki addu'a ina faɗin Allah ya sa kar ki kwashe shekarun da na ɗiba a gidan miji ba tare da na haihu ba. Ashe ashe ke ce kika cuci kanki Raihana, to ke kika jiyo, ni babu ruwana, wallahi kin cuci kanki." Bafa da Ummi sun shiga damuwar rashin Rubina, musamman da ya kasance wayar ta bata tafiya. Kasancewar Bafa ya san manyan mutane, yasa aka fara yi masa bincike, inda aka fara da tashoshin mota har filayen jirgin sama. A nan Kaduna ne aka gano ta bi jirgi ta tafi Saudiya. Bincike har ta can inda aka tabbatar da dawowarta a ran da ta yi sati 2 a ƙasar. Baffa kusan ya fi Ummi shiga damuwa don shi har cuta ya kwanta, sai da ƙyar ya iya sa wa zuciyarsa salama har zuwa yau da ya samu saƙon karta kwana a waya daga sarkin Kamaru akan cewar yana neman izinin zuwa gare shi ya bashi lokaci. Baffa ya cika da mamaki inda ya maida masa amsa ya bashi nan da kwana 3, yana fatan ba wani laifi ya yi wa masarauta ba. Uwar da ya baro Abuja ya dawo Kano ya zauna, kasancewar a cikin hutun sabuwar shekara ake. Yana barci a cikin gidansa wanda rabin barcin cike yake da mafarkan abar ƙaunarsa Rubina. Wai ga shi ga ita suna tseren gudu kamar yadda suka saba, wai ga su nan da yara da yawa a cikin wani ƙayataccen lambu. Rubina na ta tsalle tana son tsinko wani mangwaro, ya kai hannu yana ƙoƙarin tsinko mata. Ƙarar wayarsa ya farkar da shi daga baccin da yake. Ya ja tsaki yana jin kamar kar ya ɗaga kiran, amma ganin mai kiran ya sa dole ya amsa. Ya tashi ya wanka ya nufi gidan, gaba ɗaya yana cikin damuwa.
Tun jiya muka sauka a garin Kano, mum da takawa da naji ana kira da Abi, sai Yarima Nur, sai kuma Junaina da ita ma jiyan ta sauka a Kano daga Saudiya. Sai babbar 'yar sarki Antizi da Sadauki Hamdan. Tunda muka doso gidan Baffa gabana ke faɗuwa, ban san wanne irin tarba zan samu daga Ummi ba. Na riga da na sani na yi babban laifi, kuma ni ma na san ban kyauta ba. Sanda motar mu ta yi fakin a cikin gidan namu, zuciyata ta tsinke, musamman da na hangi su John yaran uwar, na tabbatar yana gidan. Na yi kamar ba zan fito daga motar ba, amma na daure na fito a sanda na ga Junaina ta fito, ta zagayo inda nake ta buɗe min, kasancewar mota ɗaya muke da ita. Da sauri cikin ɗoki na nufi ɓangaren Ummi, Junaina na tare da ni. Cak na tsaya ina bin sa da kallo, ganin ya fito daga ɓangaren Ummi da Yusufa a hannunsa yana masa magana. Ina tsayawa Junaina ma ta tsaya tana kallon wanda nake bi da kallo ita ma, kafin ya yi saurin dire Yusuf ɗin akan ƙafafunsa ya nufo inda muke, sai dai turus yayi yana bin mu da kallo. Na fuskanci ya shiga tantama ne, na yi murmushi kawai na zaga ta bayansa na wuce ciki, yayin da Junaina sarkin dariya ta tsaya tana masa dariya. Yusufa ya nufe ta da sauri yana faɗin, "Momina," ta sa hannu ta ɗauke shi, har lokacin Uwar na tsaye a inda yake kamar an dasa shi, tabbas ya shiga tantama, da a ce ba su biyu ya gansu ba, da babu abin da zai hana ya ce wannan Rubina ce. Sanda Junaina ta yi dariya, ta ce, "Ka kasa gane matarka ko? Amma dai to ba zan ce komai ba. Amma ni sanda Hayati ya gan mu ni da ita, far ɗaya ya gano ni." Uwar ya yi saurin dawowa hayyacinsa kafin ya yi murmushi ya ce, "Ni ma a kallo ɗaya da na yi muku ta cikin idanunta na gano kayata. Ita ma ta sani ai, shi yasa ta yi saurin yin ƙasa da kanta, amma yanayin yadda muke kallon junan mu tun yarinta na sabar mata da wannan kallon, don haka yanzu da kuka zama kuku biyu ba zan iya kasa bambance ku ba ta idanu. Idan kina musu kuma za ki gani in mun sake haɗuwa." Junaina ta yi dariya tana faɗin, "Ni dai ban ga hakan ba." Ya yi murmushi kawai ya wuce ya fita daga part ɗin Ummi, ganin kiran Baffa na shigowa wayarsa. Yayin da Junaina ta shiga cikin ɓangaren Ummi, sakato da baki Ummi ta yi cikin mamaki tana bin wacce ta shigo riƙe da Yusufa a hannu da kallo kafin ta saki Rubina daga rungumar da ta yi mata. "La Ummi, na manta muna tare da baƙi fa, na bar su a compound ne. Na ce security ya shigar da su wajen Baffa." "To Rubina, amma wannan kamar fa abokiyar haihuwa ta ce." Ummi ta zaro idanu cikin murna ta ce, "Da gaske uwata, da gaske kin ga ahalinki? Kai masha Allah, ashe Baffa yana da rabon ganin wannan rana. Masha Allah, masha Allah, shine zaki bar su a waje, maza maza a shigo da su." Bayan tattaunawa da aka yi da sauran bayanai, Baffa ya tabbatar da cewa su ne asalin iyayena, ya yi murna sosai. Aka ci aka sha daga abin da Baffa ya sa aka tanadar, har sannan ni da uwar sai idanu kawai, babu wanda ya tankawa wani, yayin da shi yake jin kunyar abin da ya yi min. Ni kuma a ɓangare na na ƙullace shi, don har ga Allah na ji haushinsa, amma haushinsa da nake ji bai rage ko ɗigo na sansa a zuciyata ba. Duk yanda su mom suka so juyawa a ranar, Ummi hanawa ta yi, ta ce sai sun kwana. Sadauki, Yarima Nur da Takawa ne kawai suka tafi, yayin da hira ta ɓarke sosai tsakanin Ummi da Mom, tamkar dama sun san juna. Hajiya Umma da na matuƙar mamakin canjawarta, sai nan nan take yi da Mom ɗin da na lura tasu ta zo ɗaya sosai. Uwar kuwa sai zarya yake a ɓangaren Ummi, ni ko ina maƙale da Ummi na. Ko kallonsa ban yi ba, har sai da Mom ta lura ta ce wa Ummi, "Ni kan Maman Rubina, wannan ba shine sirikin naki ba, ko dai sai ya fito ya ce ki bashi matarsa ne?" Ummi ta yi dariya tana kallon Mom ta ce, "Wa zai musu magana? Su je can su ƙarata. Ai idan ka shiga tsakaninsu ma kai suke bari a ciki." Mom ta yi dariya yayin da ni kuma na ja hannun Junaina muka shiga cikin ɗakina. Ina shiga ɗakin sai ga Hisham ya shigo da wayarsa a hannuna ya miƙo min. "Anti, Yamir ne, ki amsa." Na galla masa harara ina yar dariya na ce, "Ka fita a idanuna, ka ji ko? Na gaya maka." Shi ma ya fita yana dariya. Jimawa kaɗan ban san inda ya samu lambar Junaina ba sai ya kira. Duk yadda ta yi ta nacin da karɓa ƙi na yi, sai ma gyara kwanciya ta da na yi. Wai don me yasa ba za ki karɓa ba? Wulaƙanci fa ba shi da kyau. Ni ba wulaƙanta shi nake yi ba, kawai so nake ya gane kuskurensa. Muna nan muna hira sai gashi ya shigo. Na yi saurin gyara kwanciya ta irin na jima da barcin nan. Junaina na dariya ta fita daga ɗakin, ya zauna kusa da ni ya sa hannu ya buɗe ido na ɗaya. Dariya ce ta kama ni na juya masa baya. "Wai dama ashe zaki iya yin fushi da ni?" "Sosai kuwa, fiye da yadda ka gargasa min magana akan laifin da ban san hawa ba balle sauka." Ya ce, "Rubina, a bar tuna abin da ya wuce, kuskure ne dai na riga da na yi shi, kuma na tuba tun ba yau ba." Ban ce masa komai ba. Ina ji ya ci gaba da kalamansa da na san idan na biye masa zan iya faɗawa ruwa. Ganin na ki kula shi yasa ya fara gyara kwanciya akan gadon inda ya kwanto jikina sosai. "Ruby, ki kula ni ko kuma na kwana a nan, kin san dai zan iya ko?" Na yi saurin tashi zaune ina goge hawaye na nace, "Ai na sani, na san jikina kawai kake buƙata." "Eh, baki ƙarya ba. Jikin ma da mai jikin gaba ɗaya ina so." Na yi murmushi kawai na miƙe na buɗe ƙofa ina nuna masa hanya. Ya sumbaci laɓɓana ya ce, Ki kasance cikin aminci, abokiyata. Na yi murmushi kawai, sai da ya fita na mai da ƙofar na rufe, ina shakar da daɗin ƙamshin turarensa. Daidai nan Junaina ta dawo cikin ɗakin ta ce, "Wato gaskiya ba ƙaramin so gayan nan yake miki ba, ba ni labarin soyayyar ku." Na yi ‘yar dariya sannan na ce, gaba ɗaya rayuwar Rubina tana gauraye da soyayyar uwar, wacce tun ban fahimci son sa nake yi ba har ya fito ya bayyana min. Ko na ce zakule-zakule na ya zakulo min wacece ni a zuciyarsa. Washe gari har ni aka wuce Adamawa gidan mahaifiyar mom, wacce ta ce ba ta taɓa zuwa inda take ba. Sai dai ita lokaci bayan lokaci tana zuwa ganinta. Sai daga bana ya faɗi ganin mu a gidan su Inno, mahaifiyar Hajiya Umma. Na yi mamakin jin wai Inno ita ce mahaifiyar mamana. Ina ta mamakin yadda hakan za ta kasance, sai dai Inno ita ma ta yi mamakin ganina da ta yi da kuma labarin da mum ta bata. Nan take sanar da ni, Rufaida ‘'yata ce Rubina, ita ce ‘'yata ta fari. Mun haɗu da mahaifinta a nan garin, ya aure ni ya kai ni garinsu, san ban karɓa a wajen danginsu ba da suka kasance jinin sarauta. Sun wulaƙanta ni sosai, inda daga ƙarshe Allah ya yi wa mijin nawa rasuwa sanadin haɗarin jirgin sama lokacin ina da cikin Rufaida. Suka sanar da ni cewa idan na haifi mai kama da ni to tawa ce, sun bar min, idan kuma yarinya ta yi kama da babanta to na sani ko shayar da ita ba zan yi ba. A sanda na haifi ya mai matuƙar kama da ubanta suka karɓe ta, yayin da suka koro ni ƙasata na taho. Daga nan ban sake saka Rufaida a idanuna ba sai da ta yi auren fari. Babu wata shakuwa a tattare da ni da ita. Nakan ziyarce ta lokaci bayan lokaci. Yau gashi da na yi haƙuri ga ta ta zo inda nake cikin ahalina. A daren ta rinka kiran yaranta tana sanar da su su zo ga 'yar uwarsu da suka haɗa uwa ɗaya ta zo. Sanda Hajiya Umma ta zo washe garin zuwan mu ta yi kuka sosai, ta yi nadamar abin da ta yi min, ta rinka neman afuwata. Mako guda muka yi a nan Adamawa muna ziyartar dangi, kana mum suka koma Kamaru, ni da Hajiya kuma muka dawo Kano, inda Hajiya take matuƙar ji da ni, sai nan nan take yi da ni. Da hutun uwar ya ƙare ya ɗauke ni muka koma Abuja. Wata 2 sai ga ɓullar ciki a gare ni, muka yi ta murna ni da uwar. Kwar na koma gida ban ga Raihana ba, ban tambaye shi ba kamar yadda bai ce min komai ba. Sai a bakin sa Antuwarisha nake jin labarin ya sake ta, wai ashe har ta yi idda, inda na yi al'ajabi sosai. Na san tana son sa, shi ma kuma yana son ta. Hakan yasa wani zuwa da muka yi Kano na roƙe shi da ya kai ni ga Raihana. Ba mu shiga gidan ba ta fito muka yi magana da ita a nan cikin motar uwar. Na lura ta rame sosai, inda muka saka shi a gaba da naci da roƙon ya taimaka a maida musu auren su. Da ƙyar na samu ya amince bayan ya sa ta yi masa alƙawarin ba za ta ƙara aikata abin da ta yi a baya ba. Sati guda tsakani aka sake ɗaura musu aure, sai gani kuma ina kuka sosai lokacin da na ga yana shirin tafiya gidan Raihana. Ya ta min dariya kafin kuma daga baya da ya ga da gaske nake sai ya dawo yana lallashi na. A kwana a tashi na haifo santalelen yaro na, wannan karan mai matuƙar kama da ni na haifo. Na kai shi da kaina wajen Bafa ya yi masa huɗuba, wanda yanzu tsufa ya cin masa, shekaru sun ja. Na yi murna sosai sanda yaron ya amsa sunan Muhammad Nuruddin. Mun sha suna sosai, inda Raihana ta sake ake ta hulɗa da ita, muka haɗe kanmu muka zauna lafiya, yayin da arzikin uwar ya yi ta haɓaka. An yi masa ƙarin girma, ya zama babban janar na soji. A shekarar Allah ya Baffa rasuwa, mutuwa da ta girgiza mu sosai. Rashin Baffa babban rashi ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Yayin da muke zaune lafiya ni da Raihana a gida ɗaya a nan garin Abuja, har na haifi yara guda shida, ita dai Allah bai bata haihuwa ba har sannan, inda ta ɗauki yaran nawa tamkar nata. Ko a baya daman zuciyar Raihana na da kyau, zigar Hajiya ce kawai da ta Rahima ta sa ta canja. Ni da uwar soyayyar mu sai abin da ta yi gaba. Ina ziyartar dangina a Kamaru a duk lokacin da wani abin ya taso. Haka su ma suna ziyarta ta lokaci bayan lokaci, musamman yayana Yarima Nur da ya auri diyar Warisha jikar ummina. Na gyara kwanciyata a jikin uwar da ke wasa da lallausan gashi na bayan shirin da na yi ina tunawa da rayuwata ta baya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Rashin Mahaifana, wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, kuma za ku yi amfani da darasin da ke cikinsa. Alkhairan da ke ciki Allah ya haɗa mu da su, akasin haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Kowa ya taɓa ki ba za.